Daidai lokacin da jam'iyyun hamayya ke yunƙurin haɗewa waje ɗaya, wato domin tunkarar zaɓen 2027, ɗaya daga cikinsu, wato jam'iyyar SDP, ta ce babu hannunta a ciki. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Alhaji Shehu Musa Gabam, shine ya bayyana hakan a hirarsa da BBC. Wannan na zuwa yayin da ake ganin tagomashin jam'iyyar ta SDP ya ƙaru sakamakon sauya shekar da wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar ke yi zuwa cikinta. A cikin hirar, Haruna Shehu Tangaza ya fara da tambayarsa yadda suka ji da shigar da mutane ke yi zuwa cikin jam'iyyar a baya-bayan nan.
To, na farko dai ka san jam'iyya ita take tsara al'amurata ta siyasa wanda zai jawo mutane cikinta. Kuma Allah sai ya kawo wani lokacin da muna cikin wanda muka kafa jam'iyyar PDP tun tana G7, lokacin ina mataimakin marigayi Alhaji Abubakar Rimi. So muna da experience na kafa jam'iyya da yadda za a gudanar da jam'iyya da yadda za a ba al'umma su shigo su nemi su yi takara da biyan buƙatar cikin al'umma. Kuma mun san kurakuran da PDP ta yi, muna ganin kurakuran da APC take yi. Da muka bar jam'iyyar PDP, abin da ke gabanmu shine ya za a yi mu kafa jam'iyya wadda duk Najeriya za a ce ba taɓa yin irinta ba. Misali kamar jam'iyyar NPN, wanda za a ce tana da supremacy, tana da ƙarfi na party wanda za ta kira shugaban ƙasa ta ce mishi ga manifesto na party, ga manufofin yadda party
Ya zama na jam'iyyar ita ce sama ga duk wani mai riƙe da mukamin siyasa, a maimakon yadda lamarin yake yanzu cewa jam'iyya tana aljihun shugaban ƙasa ko aljihun gwamna a jiha.
Ita ce sama da kowa. In ka tuna lokacin Shagari, In ka tuna lokacin Shagari, chairman na NPN, Shagari ba zai ma iya kiran meeting ba sai chairman na NPN ya zo. Chairman shugaban ƙasa sai ya zo ya zauna kafin chairman ya zo ya zauna. In ka duba ANC na South Africa, partin tana iya cire shugaban ƙasa ta sa ya resigning. Shi yasa suka yi nasara wannan shekaru, because party ta san koke-koken al'umma daga ƙauyuka zuwa birane zuwa sauransu, matsaloli na asibiti, na hanya, duk party ne ta sani. Party take da mutane har zuwa polling unit level wanda take jin koke-koken al'umma. So in party bata fito da manifesto yadda za a gyara ƙasar nan ba, shugaban ƙasa da zai zo ba zai iya sanin abubuwan ba. To in kuma bai bi manifesto ƙa'idodin da ake so a yi ba, zai kawo wasu abubuwan da ba sa cikin tsari, ba shine damuwan al'umma ba, sai mu fada abin da muka fada ciki yanzu. So mu da muka zo mun yi canje-canje da yawa a constitution ɗinmu. Muka tabbatar da cewa na farko maganan cin hanci, wani ya biyo ta baya zai sayi fom, alal misali fom ɗinmu 10,000 ne, amma kafin ya sayi fom ɗin sai ya kashe wajen 100,000. Kaga wannan zalunci ne. Mu ba mu da wannan a nan. Da za ka sayi fom ɗinka, za ka za kuɗin fom ɗinka a party account, ka zo ka karɓi fom ɗinka, ka je ka cika, ka dawo da shi. To wayannan canje-canje mun yi shi da yawan gaske. Na biyu, mun ga matsifan ta faɗa a PDP da APC, sai ka ga ward chairman ya je an ba shi ko 10,000 ko 20, ka ga mutum da kimansa da mutuncinsa an ce an kore shi a jam'iyya daga ward ɗinsa. Mu ba mu da wannan a cikin tsarinmu na SDP.
Kun hana wannan?
Mun hana wannan gaba ɗaya. Babu ward chairman, local government chairman ko state chairman da zai kori wani. In akwai matsala da mutum, abin da ward chairman zai shine ya rubuta wa local government chairman, ya ce ga matsalolin nan. Local government chairman su yi ƙoƙari su warware matsalolin. In local government chairman ba su iya ba, sai su rubuta wa state. State in ba su iya ba, sai su rubuta wa zone. In zone ba su iya ba, sai su rubuta wa NWC, su ce ga abubuwan da ke faruwa, ga abin da muka ga abin ya gagara. So convention ita ta ba NWC power wanda tana da ƙarfi ta dakatar da mutum, tana da ƙarfi ta kori mutum, tana da ƙarfi ta rushe jam'iyya a state, tana da ƙarfin ta sa caretaker committee saboda a dawo da sanity da discipline a harkan siyasa a ƙasa.
To muna maganar yadda kuka ji da shigowar da mutane manyan 'yan siyasa suka fara a cikin jam'iyyar ku, ya kuka ji?
To kasan wasu daga cikinmu muna hulɗa da manyan mutane a ƙasar nan for a very long time. Amma dai abun alfahari ne a ce ba wai manyan mutane kawai ba, amma wanda suka yi abun tarihi a lokacin da Allah ya ba su ikon mukami ko aiki, ba fatin da ba ta yi alfahari da irinsu ba. Na farko Malam Nasiru da kai magana a kansa, kowa yana da tarihin shi, ba kowa zai so shi ba, akwai kowa yana da nashi matsaloli a rayuwa. Duk yadda kake, wani zai soka, wani ba zai soka ba. Amma dai a aikace Ka ba mutum aiki ya je ya maka. Nasiru yana daga cikin ɗaya a ƙasar nan. So saboda haka duk jam'iyyar da zai shigo, jam'iyyar za ta karɓe shi da mutuncin shi da darajarsa saboda yana da tarihi.
Don haka SDP ta yi maraba da shi.
Mun yi maraba da shi sosai, kuma mun faɗa a rubuce, mun faɗa wa 'yan jarida, mun yi marhaban da shi, kuma ɗanmu ne, kuma za mu kare shi, kuma duk abin da ya shafe shi ya shafe mu.
A daidai lokacin da yake sauya shiga zuwa jam'iyyar ku, kamar bayanai na nuna cewa akwai wasu ma manyan 'yan siyasar tafe a cikin wannan jam'iyyar taku. Kawo yanzu kun fara samun wani tayi a hukumance daga wasu manyan 'yan siyasa da za su shigo SDP?
Da yawan gaske, sai dai ba zan faɗi sunayensu ba. Aiko wani shi Malam Nasiru ma saboda ƙarfinsa ne da girmansa ya don kofe waɗansu. Maganar da nake maka, ina da over 200 resignation letters.
Mutum 200.
Mutane, wasu former ministers, wasu governors, wasu abin wanda suka yi resigning a state ɗinsu across Nigeria.
A jam'iyyun da suke.
A jam'iyyun da suke suka shigo jam'iyyar SDP. Muna da resignation letters.
Amma ba su sanar ba a hukumance.
Sun shigo officially, sun shigo jam'iyyar SDP. In ka karanta jaridu ma za ka gan sunayensu da yawa wanda suka shishigo. Amma da yake lokacin da shi malam ya shigo, kusan kwana 2 ne tsakani suka shishigo, so labarun malam sai ya danne labarin duk sauran wayanda suka shishigo din. Yanzu bayan azumi za ka ga al'umman da za mu yi ta karɓa a ofis. Ko jiya mun karɓi al'umma a ofis.
Wasu na nan tafi kenan.
Jiya ma mun karɓi al'umma parties guda huɗu da suka zo muka karɓe su a ofis ɗin nan. Akwai wanda kuma suka ba da ma ofis kyauta, kamar a jihar Borno. Mun karɓe su jiya da offices daga jam'iyyu ma guda huɗu. Kamar a Niger akwai jam'iyyun da gaba ɗaya sun yi collapse. Muna da state da yawa wanda sun yi ta collapsing into SDP. Abu ne na Ubangiji wanda Allah in ya kawo lokacin ba abin da wani zai iya. Ba ƙarfi na ba ne, ikon Ubangiji ne.
To zaka ga a bisa abubuwan da suka faru a baya, idan jam'iyya wasu suka shigo, musamman manya masu kumbar susa, to za su nemi su ma su samu mukamai da su da yaransu a jam'iyyar da suka shigo sabuwa kenan. Akwai wani tsari da kuke da na rabon iko da waɗannan manyan 'yan siyasa da ke tururuwa zuwa cikin jam'iyyar ku?
To abin da muka faɗa na farko, mun gaya duniya cewa mu ba za mu yi maja ba. Mun gaya duniya tun farko Ba maganan haɗewa, because haɗewa yana da ƙa'idodi.
Ba za ku haɗe da wata jam'iyya ba.
So wannan ƙa'idodin, in kuma ba za ka iya cika wannan ƙa'idodin ba, wata fitina ne ta kanta. So shi yasa muka ba da shawara, mai son ya zo a shigo a gina jam'iyyar SDP, ya je ya shiga jam'iyyar SDP daga ward ɗinsa, local government ɗinsa ko state ɗinsa. Da ka shiga ka karɓi kati, za ka iya takarar kowane mukami da kake bukatan takara. Domin dole mu canza lamarin yadda Najeriya take ciki a yau, domin kaga yadda gwamnati take shiga jam'iyyu take karya jam'iyyu. So da muka ce za mu yi maja, ba mu san su waye ne da wani manufofi za su zo da shi ba. So saboda haka muka ƙayyade, muka zauna mu a NWC, muka ce babu maganan maja, babu maganan wani ya ce kowa ya sauka a bashi jam'iyya. Saboda shekara da shekaru SDP man ba daga sama ta faɗo ba. Wahala muka yi shekara da shekaru muka gina ta ta zo yadda take, har suka yi sha'awarta. A rubuce yake, muna da tsarinmu kuma muna tafiya da tsarinmu. Shi yasa Allah ya kalli zuciyarmu yake karkato da zuciyar mutane don su shigo cikin jam'iyyar SDP.
Amma a daidai lokacin da kuke samu wasu na shigowa, kuma ana samun wasu 'yan SDP da ke fita sakamakon karɓar wasu sabbin masu shiga da kuke Kamar muna da ɗan takarar gwamna na jihar Kano, Gwagwarwa, wanda ya sanar cewa ya fita daga jam'iyyar SDP saboda shigowar Malam Nasiru Rufai a ciki.
Kamar su waye? To ai tun farko sai ya nuna maka inda ya biya fom ɗinsa na takarar gwamna, ko ya nuna maka ofis ɗinsa inda ya buɗe na takarar gwamna jihar Kano.
Shi ya ce takara ne, eh.
Ina kawo ka. Ina kawo ka. Ai in akwai wanda ya bashi takarar, ni na bashi, amma bai cika ka'idodi ba. Sannan party sun yi suspending ɗin shi dama.
Sun dakatar da shi.
Sun dakatar da shi saboda anti-party activities. Sannan shi Yusuf da kake magana, Yusuf mun daɗe da dakatar da shi, ba shi kaɗai ba, a lokacin wajen su uku ne ko su huɗu muka dakatar da su. Ba na so ne dogon bayani a kan shi, amma dai su je su bincika, ya shi ya yi vice president na Adewale. Ka bincika ƙuri'a nawa aka samu a Kano, ina jin bai kai 700 ba.
Amma dai dan jam'iyyar ku ne.
Well, a da kenan nake gaya ma, amma ina gaya maka mu a NWC tun da mun dakatar da Kano State chapter na party din ta rubuto mana complaints akan anti-party activities da yake, kuma muna da record din. Saboda haka mu muna da tarihin Dakatar da mutanen da suna ga sun fi ƙarfin kowa. Duk wanda zai kawo ci bayan SDP da muka wahala muka gina ta, aka kawo mutane suka gina ta, wanda ba salary ake biya ba. Muna zuwa office kamar civil servant don mu gina jam'iyyar. Babu mahalukin da zai zo ya nemi ya taɓa mutuncin jam'iyyar mu bashi.
Amma shi wannan ɗan takarar naku na jihar Kano ya ce ba shi kaɗai ba, har da kamar shugabannin rassan ƙananan hukumomi fiye da 30 a Kano duk sun fita.
Ƙarya ne.
Wannan babbar asara ce a ga jam'iyyar ku fa.
Ai ni na ji kunya ma. Na farko na ji kunya da na ga deputy senate president a wajen, na ga 'yan jam'iyyar APC a wajen. Sannan duk waɗanda suka kawo ƙarya ne, ba 'yan jam'iyyar SDP ne. Inda gaske ne su kawo membership cards ɗinsu.
Yanzu
Magana nake gaya maka yanzu, the entire structure na SDP na Kano a yanzu haka suna press conference. The entire local government chairmen da duka 'yan takararmu wanda suka yi takara, wanda muna da documents ɗinsu.
Cewa su ba su koma APC ba?
Cewa ba su koma APC ba. Saboda haka ƙarya ne, sun je sun yi yaudara ne. Tun kafin abin ya faru an gaya mana cewa ga abin da ake shirin yi. Saboda a ce tun da manyan mutane na shigowa SDP, su ma su je su wani abu suna cewa mutanen SDP suna fita zuwa APC. So inda gaske suke yi, mutanen 'yan jam'iyyar SDP ne, su kawo rekod ɗinsu inda sunayensu members ne na SDP wanda kuma an kai INEC.
Shigowar da mutanen nan ke a jam'iyyar nan ta SDP duka dai batu ne na zaɓen shekara ta 2027 da takarar shugabancin ƙasa. Kawo yanzu wato jam'iyyar SDP na da wani tsari a ƙasa na fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa?
To na farko dai kaga tsarinmu zai fito bayan INEC ta fito da tsare-tsarenta na primaries. So INEC bata fito da shi ba. In INEC ta fito, sannan party ita ma za ta fito da nata timetable ɗin. So maganan ma tsare-tsare yanzu ba mu fara shi ba. Maganan wani mun ɗau wani guda ɗaya da zai takarar shugaban ƙasa, babu ko guda ɗaya, ba wanda muka ɗauka. Allah ne kaɗai sama zai shugaban ƙasar Najeriya. Mu aikinmu a yanzu shine mu tabbatar da cewa jam'iyyar nan za ta ma kowa adalci, kowa zai samu adalci, kuma kowa zai bi dokan jam'iyyar SDP. Na biyu, zaɓuɓɓuwan nan zuwa kusan kashi uku suke. Akwai a state level masu neman governor, akwai masu neman senators, akwai masu neman House of Reps, akwai masu neman state assembly. So wayannan abubuwa ne na state. A sama ne inda rigiman take, masu neman president. So wannan shine wanda za a ce ana tunanin za a iya samun yan rigima saboda wa'anda za su fito suna neman president a kai. To kowannan ma muna ƙoƙari, party tana ƙoƙari ta tabbatar da cewa ba a samu wannan rigiman ba. Muna iyakacin ƙoƙarinmu, muna gaya mutane duk wanda zai shigo kar ya shigo ya ce mana shi za a ba takarar president. Babu wannan a jam'iyyarmu.
Wasu jam'iyyu suna da tsarin karɓa-karɓa tsakanin shiyoyi na ƙasa, wato zoning. Menene tunanin jam'iyyar SDP game da wannan batun na zoning?
Mu ba mu da wani abin da muka tabbatar da shi akan maganar zoning. In ka tuna, mun je har Supreme Court tsakanin Donald Duke da Professor Jerry Gana akan zoning. Jerry Gana ya je from the Federal High Court to Court of Appeal to the Supreme Court. Ya ce wai party ta yi zoning presidency zuwa arewa. Sannan Donald Duke daga arewa yake ba, daga kudu yake. Sannan muna da provision wanda a form wanda za ka yi signing, in convention is transparent, babu wani abu, ba za ka kai jam'iyya kotu ba. Kuma in ka dubi judgment, especially na Court of Appeal da Supreme Court, sun yi kaca-kaca da shi, har suka ba da damiji cewa ya biya party abubuwan da ya faru. So kuma a constitution na Najeriya a 1999 ina na kai PDP kotu akan maganar zoning, ni ne na farko, domin sun ce sun yi zoning presidency zuwa kudu, a kudun ma zuwa wani mutum guda ɗaya. Mu kuma muka ce a'a, baya cikin tsarin dokan SDP. Saboda haka aka je kotu, kotu ta ce zoning discrimination ne. Ba za ka iya zoning, ba za ka iya discriminating 'yan Najeriya ka ce ba su da 'yancin su yi takara because sun fito wani waje ko wani ɓangare na Najeriya wanda bai dace ba. So as far as we are concerned, by law, Supreme Court ta ce zoning is discrimination.
Shugaban jam'iyyar SDP Alhaji Shehu Musa Gabam kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi.
Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.